Wayayyu su ne masu addini a nan gurin daban waje, amma in an shigo cikin gida, an gane me nake nufi? Wato shigan ma da za ta yi, zai ka tara ko baturiya ba ta sata wannan shigar ba, saboda ta nuna maka ce ita fa ta san yadda ake zaman gidan mijinta. Wannan gidan mijinta ne. In za ta fito waje kuma, wannan consumption ɗin mutanen waje shine niƙabinta da hijabanta da rigarta mai kama da me, da wannan babbar riga ko kuma mai kama da buhu. Wannan shine for outside what? Consumption. Amma for her husband consumption, wata ce daban kuma.
Parachute ta sa kawai.
An gane me nake nufi? Yawwa, amma ba wai a cikin gida ba. Za ka tada wata a cikin gida ma tana sa hijabi. You don't need to do that. An gane me nake nufi? Wa kike sa hijabi a kai? No. Kan nan duk wani rigar, duk kayan da ake sa na shedana, kun gane me nake nufi? Duk irin kayan da ake sawa na shedana, in kina da shi a gidanki, me?
Sa.
Ki sa kayanki, ki sa kayanki, no problem. Gidanki ne wannan. Kina cikin kitchen ɗinki shi za ki sa, kina cikin sauran za ki sa, za ki zama mijinki ya zama glued to you. Amma ko ma bai zama glued ɗin ba, in ya kalla a waje wata nan zai ga kai, mata ta tafi wannan ma iya sawa. Tun da wasu kuma wannan consumption ɗin na mazajen a cikin gidaje shi suke fitowa da shi mai waje, ke kuma addini ya hana ki wannan. An gane? Amma da duk namiji a tankule, duk namijin da baya son ki saboda addini, dama ba kya buƙatar sa a rayuwarki.